Irin da malam yake gabatarwa na Alƙur'ani mai girma a masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu. An dawo wannan karatu tun satin da ya wuce. Saboda haka za a ci gaba da wannan karatu wanda ake yi duk ranar Litinin lokaci irin wannan daga magariba zuwa isha. Daga gobe insha Allah za a dora a cikin wannan tafsiri a wannan masallaci da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sabuwar Gandu. Allah ya ba da ikon zuwa. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kafin mu ansa tambayoyi, ni shawara ce nake so zan ba wa ‘yan uwa. Kun ga wannan kyamara da kuke ganin ta, alheri ce, matsala ce. Abinda nake so na gaya muku, wannan magana kai kar ka ɗauki wannan abu. Ni da ku ne sai gida. Kun ga yanzu wannan TV suna ne duk duniya ake haska, duk duniya. So kar mutum ya je taho da wata shiga mara kyau, ko baka sa sutura ta kyau mai kyau ba, ko ka zo ka wani zama mara fasali, ko ka zo mai yawan gengedi ne, a an ɗebe ka an haska ba da daɗi. Magana ta gaskiya ko ba ka mutane a zo a haska ce wani kasan Kano kenan, wannan daga Kano ne wai duk ba ku da kula. So yana da kyau, kun ga kuma tsawo ne ko ina ɗaukowa ne, kuma ko kana bakin ƙofa ne za su iya jawo ka a nuna ka. So da Allah mutum da ya san dai irin ba cewa ni mutum ya je ci abu kwalliya ba, amma dai ka zo dai a mutunci, ko ba ka magana ta gaskiya. Yau akwai ya haƙuri, ba zan gaya muku dan ba ku san sa ba. Wani karatu da aka yi a Tuma Jafar yana na Allah ya masa rahama. Ni nake jan baki a ranar. Na manta wato Malam Sa'idu ne mai jan baki bai zo ba, sai malam ya ce na zo na ja baki. To lokacin ina ɗalibi na daga ni sai yan riga ta ta abin nan haka na zo karatu. Aka ce na zo na hau, ba matsala tun da gida ne haka. Abin nan aka ɗauka. Sai kwanaki can waɗannan mutanen an zo an sa karatu Malam Jafar ɗin nan, sai aka sako da wannan kaset ɗin. Ina zaune mana abun ba a cewa komai. Mutane suke ta bugun kuma suka ce anya wannan kuma wani Abdullahi ne kuwa, abun ba a cewa komai. Kamar in ce ba ni ba ne ba. To ya kaga da na san abin zai biyo ba. To wani abun za a iya zuwa a je a gan shi a wani wuri a ina a ina ina. So yana da kyau mutum ya san zaman da zai yi, sannan kuma kakka bari a ɗauki kana bacci ba daɗi. Ana karatu an ɗauki kana bacci. Kuma dai mutum ya sa sutura mai kyau ne da ɗan kamala ne, kuma dai an ɗan fita duniya an gamu da ya ce dai mu muna da mutunci ne. Kana ce marasa mutunci aka tara ake yawwa. Ma'ana dai kamala dai haka haka dai a ga mutane da kamala. Allah ya taimake mu. Wannan shawara ce nake ba Allah ya taimake mu. Wannan bawan Allah yake cewa malam, yaya mutum zai yi idan ya kasance masallacin da yake zuwa sallah asuba kullum sai an yi alƙunut? Akwai masallatan da idan an yi sallah asuba ya raka a ƙarshe ɗin nan sai a ɗan yi shiru, wannan alƙunutin da ake. Alhamdulillah, shi ilimi daɗi ne shi. Hadisi ya zo, asar ya zo, yana nan cikin sifar salat nabi na Sheikh Nasiruddin Albani. Wani tabi'i ya tambayi baban shi, baban nasa sahabi ne, ya ce ya abi, ya babana, ka yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah a bayan Abubakar radiyallahu anhu, ka yi sallah a bayan Umar radiyallahu anhu, ka yi sallah a bayan su Usman da su Aliyu. Akanu yaqnutuna fi subh? Dan Allah suna yin wannan alkunutin ta asubahi da ake yi. Sai shi baban, shi sami ya ce ya bunai, ya kai dan dana, innaha muhdatha, ai abu ne kirkirarre, sabon abu ne, bid'a ne, daga baya aka kawo shi. Abubakar bai Yi ba. Ai manzon Allah ma uga kwata kwata gaba ɗaya bai yi ba. Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Ali bai yi ba. To yaya mutum zai zo a addininsa yana yin abin da waɗannan duka ba su yi ba? Saboda ka je watakila wani malami ya ce ma ai. Kuma ka lura da harkar bid'a, za ga duk abin da yake bai da asali a sunna ana mai da hankali a kan. Yanzu ga jalsatul istiraha, wannan dan zama na hutu da ake an yi raka'a ɗaya a dan zauna kafin a miƙe a yunkura, sai ga da yawa mutane ba sa yi. Kuma akwai hadisai ingantattu sai yayi a kai. Amma kaga wannan kunutin da ake yi shi kuma da sunan bid'a ma, bid'a ma da sunan bid'a ma aka ce, amma kuma masallatai da yawa sun lazimci suna yi. So gaskiya baya cikin sunnar annabi. Alkunutin da aka ce a yi shine alkunuti ta tsawaitawa. A asubahi ana so a daɗe a tsaye, liman ya karatu mai tsawo, haka ake so. Amma ba wai an raka a tasbihin nan a shiru sannan daga ba abin nan ba. So ya za ka yi? Shawara shi ne ka yi ƙoƙari masallacin da za ka kasance kana sallah, ka yi sallah a masallacin da kake da nutsuwa cewa wannan limamin alhamdulillah na farko yana da kyakkyawar aƙida. Lalle aƙida tana da tasiri wajen bin sallah. Duk limamin da ka san bai da aƙida ko baka amintu da aƙidarsa ba ko shashashashashau haka kake ganin sa, to ni ina baka shawara ka nemi wanda ka yarda da aƙidarsa. Aƙidar nan kuma abu ne guda: yadda da Allah, imani da Allah, babu shirka, babu bid'a. Wannan shine a samu aƙida mai kyau. Sannan na biyu ya zamanto ya iya sallah. Ba wai kawai idan akwai masallaci a unguwar mu shikenan kawai ko ina sai sallah ba. Dole ya zama imamin ya iya sallah, yana yin sallu kamar ra'aytumuni usalli, yana sallah irin ta annabi, cikakken ruku'i, karatu mai kyau, cikakken sujjada, cikakkiyar ainihin wato a zaman tahiya. Ba da za ga raga ga raga ga raga ga raga ga raga ga ai a gama ba. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. An daina wannan mala wallahi duk wanda ya je yana bin wani liman yana wala rolin mangalubi alaihim, kana mangare sallar ka. Magana ta gaskiya ba wani dage dage ba. Duk wanda zai kai gyaran mota a cikin ku ba sai ya nemi makanikai ƙwararru ba, ko ba ka ba ne? To shi yana sallah kawai da yake ita kayan banza ne, ko ina ka je ka jona, ko ina ka Allahu akbar ka jona kana ko ina. Wallahi akwai limaman da suna sallah na ake tattare ta ake jefo musu ita a fuska, haka yi zuwa riwaya, a jefe shi da ita, kuma an jefi limamin ka da ita, kaga ba labarin kai ma. So ku nemi limami wanda ya iya sallah kuma mai ilimi, ba wai limamin gado ba, dan ba gado ba ne limanci, dole sai mutum ya iya. Duk garin nan babu wani likita da ya sai ya zo ya je asibitin Aminu Kano, ai wani dan san tsabar aikin san likitanci ya je Aminu Kano kuma ya buɗe ofis, yana nan da allurarsa da dan abun auna mutane, ya ce ya zauna shi ma wai ya je kasuwanci. Wa zai je? Ko matarka da ciki ka je wani ya farɗe ta, ya iya koma a ce shi ma dai wannan gaskiya yana da sha'awar harkar nan ne, ka je buɗe ma mata, za ka yadda? To sai sallah kawai ka je ka jona a bayan kuwa? A'a. Kun ga mu kuma maganar mu ba karara take ba wani magana ta gaskiya malam. Yau kar wani ya ce kaza kaza, wallahi magana ce ta gaskiya. Dan ni ina ganin in na gaya maka ba daidai ba, Allah zai tambaye ni a kiyama. Ni ka gane nan wallahi duk inda zan sallah sai na darje, sai na tabbatar da limami. Allah wallahi ko tafiya ne tsautsayi yasa na bi irin limaman nan a masallacin masallatan nan na gidajen mai, in na bi ka na ga baka iya sallah ba, kana gamawa zan yi istighfari in daɗa ta da iqama ta. Dan ba ce mun ba, to na zo ne asara azhar dina, in zo ana lissafa mun sallah ta a kiyama a ce wata azhar ɗinka da kai ta a kwana baban zu ba ta taru ba. A'a, ka tsaya ka iya sallah ma. Kuma wannan zai sa limaman ai dole sai su yi karatu, ko ba ka ba ne ba? Shi zai sa su yi bincike su yi karatu, ba wai kawai mutum ya zauna haka kawai shikenan ya zauna ya ba mutane sallah ba. A'a, ana cewa ya ai su yan kaza ne, yan kakale ne, wane ne? Eh, an kakala. Shi ma annabi kakalawa ya kakale ne, karatu yake yi sosai mai zafi annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma malam wasu masallatan ko wallahi ma ko karatu liman nan baka da asuba za ka je kana ba za ka ji karatun shi ba, saboda karatun bai jiyu ba. In an yi sa'a faɗi karatun Mana sai da ƙarshe ne masu ƙoƙari za ka ji dai ƙarshe na Allalin za ta amin, sai wala lalli, wallahi za ka ji, amma sauran karatun ba za ka ji ba. Kawai gaba ɗaya an mai da sallah ta zama gargajiya. Malam, su ake a sallah ƙarar liman yayi karatu, karatun Qur'anin nan ya ratsa mamu kafin a yi da sallah. Malam, ka ji ka koshi da imani, amma an zo ana maka lami, baka san ma me ake ba. Kaga ana sallar isha'i, mutum yana gingiri saboda yana jiran ya ji me limamin zai faɗa. Dole ne sai an gyara. Yawa, ko kwamfuta ne kun ga ana updating ɗinta, ana gyarawa. Ko wannan babur kafiya kafiya ɗin nan da ake duk shekara ba ana kawo sabo ba? Wayan nan da suke sawa, da ba wata Nokia suka kawo mana mai shegen nan mai fasa aljihu ba? Yanzu Allah ya taimake mu an raba mu da ita, an kawo mana ƙanana. Ko ni gyara a to karatun addini shi ma bincike ake ta yi. Malamai a ta bincike, a ta kawo abubuwa sababbi, saboda yana nan a taskace. Ba wani mutum ya zauna a daskare kamar kankara ba. La wai wannan ce, malam, da Allah, wai tufafi suna daga cikin gado? Suna cikin mana. Duk abin da mamaci ya bari, ko silifa ne, sai an raba shi. Kai, ko aswaki, dan babanka yana da wani dogon aswaki da yake yi, sai ya wuce ya tafi ba shi, na zo raban gado wallahi sai an hada shi. Akwai wanda suke yin an zo wai sai a ɗebe sutura, a ɗebe takalma, a ɗebe huluna da agogo da waya, a ware gemu, wai banda su. Waye ce banda su? Waye faɗa? Komai sai an raba shi. Wai wannan mahaifinsa ne ya rasu, amma mahaifin nasa yana bin sa bashi. To kuma shi gaskiya bai da abin da zai biya bashin nan, kuma yanzu gashi an zo rabon gado. To zai bari sai an raba gadon ne ya biya, ko kuma dai ya za a yi zamiya ne? To kuna da zaɓi kamar haka. Na farko dai sai ka sanar da magada cewa baba yana bi na kuɗi ₦150,000, kuma ba kyauta ya bani ba, bashi ya bani. Dole sai ka gaya wa magada. In magada sun ga dama za su ce eh, duka mun haɗu mun yafe ma. To kaga a nan gurin idan an zo rabon gado za su ci, kai ma za ka ci. Idan magada suka ce ba mai dawo wannan, sai ka nemo 150 nan an zuba ta cikin rabon gado. To aiki ya same ka, sai ka fita ka je ka nemo 150 nan a raba ta, daga baya a ware maka naka rabon. To in ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ba a samu ba, to nan ma akwai zaɓi biyu. Ko dai idan an zo lissafi wannan 150 ɗin a sa ta a cikin abin da zai gada na kuɗin mamaci, amma an zo bayarwa zai ga shiru tunda ya cinye tasa kafin lokacin. Ko kuma a raba gadon normal rabawa, wannan wanda kuma yana da wahala. In an raba an bashi, sannan ya daɗa dawo da su, sannan kuma ya zo ya daɗa a zo a daɗa biya, a zo a daɗa rabawa, kaga wahala. To gwanda a yi a raba a cire a cikin rabanka, wannan shi yafi. Amma ni na fi baka shawara ka nemi su yafe ma kawai, zai fi ma sauƙi. Wannan ce, malam, Allah sa ka cika da imani. To amin, Allah sa mu cika da imani gaba ɗaya. Da Allah malam, wai akwai abin da ya nuna cewa idan mutum ya yi addu'a ba zai shafa hannu ba a fuskarsa? Ka ji tambayar ko? Akwai abin da ya nuna cewa in kai addu'a kar ka shafa hannu? Kai ya kamata in tambaya, kai din waye ce in kai addu'a ka shafa fuskar? Waye faɗa? Waye faɗa? Cewa za mu yi mun saba ana yi ko? An saba idan an yi addu'a, jama'a kawo fatiha da salatin fati ko fatiha da salatin fati, ya da dibu kafa uku, ya kafi ya shafi 13, ya hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa tara, ya wane ne da irin wannan dai abubuwan da ake yi waɗanda ba su da asali a addini. Ba wanda ya ce a ce ya shafi ku kafa uku ko kafa 13, ba a taɓa yi ba. Kun ga ita da awa suna daɗi ne da ita. In an ce a yi, a yi. In ba a ce a yi ba, ko an yi shekara 200 ana yi, ba za a yi ba fa. Shi ne daidai. Kuma daɗewa ana yi, mun saba, mu a haka muka tashi muna yi. Wannan ba shi ke nuna cewa daidai ba ne, ku yi haƙuri. Menene daidai? Abinda annabi ya ce a yi. Wallahi ba a taɓa zuwa taro annabi ya ce a karanta ya latifu kafa 13 ba, ba a taɓa yi ba wallahi.
Babu alwaya. Amma yanzu malaman mu duk inda aka je taro sai an ce ayi wannan. Daurin aure malam sai an gajiyar da kai da faɗin ya laɗe. Da ma ta sunna ne da kana da lada. A kan makallawa cika mana da addu'a. Wannan ya gana ma sai ce a kawo ta iya iya salihina. Shi abin da ta yanka masa kenan. Ana yi, ana yi, ana. Akwai wani ma da aka zo cewa ya kira sallah. Dan Allah da Allah ku kuma to malam laifi shi wanda yake a kawo ta iya iya salihina yana da hujja? To dan me? Wala wannan gaban ya ga dama ma ya ce a tashi a yi tsalle tukunna. So jama'a, maganar idan an yi addu'a a daga hannu a tofa a shafa, hada wani tof a shafa. Bai inganta ba. Akwai hadisi yana nan mai muktarin hadisi ya kawo shi cewa wai annabi ya ce, wai annabi ya ce cewa in kun yi addu'a kada ku bari ku mayar da su face sai kun shafa fuskokin. Hadisin ba shi da kyau. Malaman hadisi ma sun bi, sun bi, sun bi su tayar da shi ma a ɗan yayyafa masa ruwa ma ya ɗan miƙe ya zama zarifin za a yi aiki da shi ma ya gagara. So bai inganta ba. Me ya inganta? Wanda ya daga hannu ya yi addu'a, daga hannu ya yi addu'a ya inganta, amma shafawa a fuska bai inganta ba. To ya za ka yi? Kana gama daga kurin ka sauke hannunka. To ina ba saka bayan gama sai a daga wannan manyan yatsu duk duk a zo a sa ido a haka ko haka ne a haka. Ko kuma wasu ma an gama sai an sa hannu an kewaye haka, a kewaye haka, wai ya kewaye kansa. Duk wanda duk bidiyoyi ne ba su da asali. So ya kai dan uwana, kai da kai a shari'ar musulunci wanda yake yin abu shine ake neman dalili a wurin sa wa yake yi, ba wanda yake ba za a yi ba. Ma'ana asalin ibada, duk ibada ba a yin ibada sai da dalilin a yi ta. So yanzu misali yin addu'a a shafa a fuska, ai mun ɗauka ibada ne ko? Kuma ana yi ko? Mun tashi mun tara ana yi. To shikenan yanzu karatu ya zo, waye ya ce a yi? Za ka ce ai hadisi ya ce a yi. To masana hadisin sun ce hadisin bai inganta ba. Bincike na ilimi ya nuna annabi baya yi. To kuma mu an turo mana annabi ne mu yi koyi da shi. To tunda annabi baya yi, sai mu haƙura. Dan mun daɗe muna yi ba shi ke nuna yin wani abun daidai ba ne ba. Da wani abu da ake a garin nan, ana gama wani tare da ce bisirul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, baki ɗaya sai an gama wala dallin, bisirul fatiha. Ita wannan bisirul fatihan daga ina? Wai haƙuri ba, daga ina? Yanzu shi malamin da yake cewa a yi bisirul fatiha, dan Allah ka tambaye shi, ba faɗa ba zagi. Yanzu an daina faɗa an daina zagi, hujja ake nema. Shi kenan wanda ya ce bisirul fatiha ya kawo maka hadisi ɗaya da annabi ya taro wata ya ce a rufe bisirul fatiha. Shi kenan ba hadisi da aikin banza, ba a san annabi an yi waye a wannan kuma kai shafa. Ba na aya ba na hadisi na yi aiki, ba aya ba hadisi, wallahi ba zan yi bisirul fatiha ba, kai ko bisirul bakara ba, saboda ba hujja. Hujja jari kenan ko jari hujja kenan. Akwai ɗaiɗaikun abubuwa wallahi malam da muke yin su yau da gobe da yawa, inda za a zo a bayyana maka su za ka sha mamaki. Shi yasa za ku ga yawanci malaman sunna da suke ƙoƙarin ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai, to sai kaga ana ta faɗa da su saboda gani ake yi ɗan abin da aka saba ana yi duk sun hana mutane yi. Wani ya gaya wani malami ce ku sharrin ku kenan yan sunna nan komai bai halatta ba, duk abin da ake yi ku ce bai halatta ba. To kuma gaskiya hadari shine malam, ka wayi gari ka je gaban Allah a kiyama ya tambaye ka kana wani abu ka kasa kare kanka. Wallahi shine matsala. Yanzu ka kana yin sallah kana dalilin Allah ya ce kai, kana azumi kana dalilin Allah ya ce kai, kana kaza kana dalilin Allah ya ce kai. Amma wasu abubuwa kawai dan mutum kawai mutum ya ga dama kawai yanko abu ya ce a yi, kawai sai a zo a yi ta yi. Yanzu ana bisirar fatihan ba kawai wani ne zai zauna kurin ya kirkiro ya ta yi, kawai an bautar da mutane a gari. Ana yi kuma ba yi da asali. Kuma ni ina faɗa ina maimaita, wai shi idan dan bid'a ya zo ya da bid'a sa inda yake, mu ko Ko ba za mu faɗa ba. Dole mu mutane bayani cewa ba asali ba ne, ko da ko mutane ba za su ɗauka ba. Amma nan gaba in jikokin ku da yayanku sun yi karatu za su gane cewa ba daidai ba ne. Wai batun taimama, shin wai da mutum ya yi taimama dole yana idarwa sai a sallah? Ina ya zo cikin maganganun wasu malamai na fikihu a takardun fikihu cewa wacce saluha bi salati, ana yin taimama hana ta sallah. To zance mafi inganci, at-tayammum badalul wudu, taimama canjin alwala ne. So duk abin da za ka yi da alwala ya halatta ka yi da taimama. Wannan formula ce ta malaman mathematics na baka. Duk abin da ake da alwala to kuma za a yi da taimama da shi. Ana cewa wai ita taimama sallah ɗaya taimama ɗaya. In kai taimama ɗaya sallah ɗaya, ba a sallah biyu da taimama ɗaya. To shi ma wannan bai inganta ba. Me ya inganta? Allah ya kawo taimama ne a matsayin alwala. So taimama ta zauna makwafin alwala. Duk abin da za a yi da alwala za a yi da me? Za a yi da taimama. Kuma ya halatta kai taimama daga nan har zuwa isha'i, har zuwa la'asar, har zuwa azahar zuwa la'asar, in dai baka samu ruwa ba, taimaman nan da kai ƙwaya ɗaya ke ta amfani da ita. Yaushe taimama take karyewa? Kana ganin ruwa to ta karye, ko baka yi tusa ba. Tanqudu tayammumu bi wujudil ma'i, taimama tana warwarewa da samuwar ruwa. So ya halatta ka yi taimama daga nan ƙofar Nasarawa ka je Bata ka yi sallar Juma'a. Ya halatta ka yi taimama daga nan Kano ka je Zaria ka yi sallar azahar da ita. Ya halatta, ya halatta, ya halatta, ya inganta. Wancan ra'ayin da ya hana shi ne bai inganta ba. Tambaya ta ƙarshe, wannan ce: malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Dan Allah malam, ina da tambaya. Idan mutum yana sallah jini yana fita daga hancinsa, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Riwaya ta zo a hadisi sahihi ingantacce cewa idan mutum yana sallah sai haɓo ya same shi, zai iya fita a yanda yake sallah, a inda yake, ya wuce, mana ya je gaba alƙibla ya wanke wannan jini, ya dawo kuma ya jona a inda yake, amma fa kar ya yi magana kuma kar ya karya alwala. Kana cikin yin sallah yanzu, muna sallah da kai yanzu, sai jini ya zo na haɓo, to ya halatta ka fita ka je ka wanko wannan jini ka dawo kuma ka jona a raka'a biyun da ka bari. Illa iyaka kuma in liman ya wuce ka da wani abu ne, to wannan kuma ka cika ta. Amma a ce misalin shi kai kaɗai kake sallah, sai jini ya zo ma, kayi raka'a biyu, za ka yi raka'a huɗu ne, jini ya zo ma na haɓo, to ya halatta ka je ka wanko haɓon nan ka dawo ka ɗora daga raka'a biyun nan ka ci gaba. To kaddara bai yi ba, jinin haɓo ba najasa ba ne. Jinin haɓo ba najasa ba ne, kuma jinin haɓo baya ɓata sallah. So sai ya sallah da haka sallar ta yi. Zance mafi inganci, jini ba najasa ba ne. Jinin da yake najasa shine addamul masfuh da Allah ce au daman masfuhan aw lahma khinzir fa innahu rijs. Daman masfuhan shine jinin da yake bi wuka, shine addamul masfuh, jini bi wuka. To wannan kamar jinin da aka yanka rago aka tare shi, wannan wanda aka tara, wanda matsafa suke tsafi da shi, ko wanda yake na jikin wuka, jinin da yake biyowa wuka yake digan nan, ka san masu tsafi suna amfani da shi, ko a kama a dafa shi, ko na makamancin wannan, ko a ci ko a shafa a jiki, ko na makamancin wannan, wannan shine najasa. Amma yanzu jinin ka dan ka karye, jini ya taɓa rigar kai sallah bai ɓaci ba, ko kuma wani ya sare ka kana sallah bai ɓaci ba. Me dalili? Ga sahabbai sun je jihadi an sassare su da wannan jinin a da shi suke sallah, da jinin a cikinsu da shi suke sallah. Da haka wannan ba najasa ba ne ba. Muna fatan Allah ya gane da mu, Allah kuma ya taimake mu. Za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Allahumma izzil islam wal.